Ni ɗin nan yanzu da nake ɓangaren Quranic Believers, sunana kafiri a wurin su wannan masu kiran kansu Ahlus Sunna. Haka yan Tijaniya ga su, suma sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Qadiriyya sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Shi'a sunan su kafirai a wurin su. To dan sun kafirta ku, ku jin haushi. Mu ma sunan mu kafirai wurin su, kuma muna sallah. Saboda haka kada dan yayi muku, dan sun yi muku abu, ku riƙa cewa wai dukkan musulmi haka halin mu yake. Ba haka ba. Mu a addinin Musulunci Allah ce mana yayi: wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah ce mana yayi ba wai mutum ba, dabba ma kawai wannan ba a yadda haka kawai ka ɗauki abin jifa kawai ka jefi dabba. A'a, ya halatta idan buƙata ta kama za a yanka a ci, wannan daban, amma haka kawai dai ka ɗauki abin bugu ka bugi dabba, Allah ce mana a'a, illa umamun amsalukum. Su ma halittu ne irin ku, yadda in an tsunkule ka haka ba za ka ji daɗi ba, in an mare ka ba za ka ji daɗi ba, in an buge ka ba kai komai ba za ka ji daɗi ba. To sai Allah ya ce dabba ma kakka yi mata haka nan.
Gaskiya ne.
To addinin da ya ce dabba ma kar a yi mata zalunci, ina ga kuma mutum wanda yake tafiya mai hankali? Saboda haka ina so in gaya muku irin abun da ya faru a jihar Filato, mu muna son
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Kashi na 76 cikin warwarin shubuha da martani da muke zuwa ga Yahaya ɗan Masussuka. Wannan mun sako muku wani taro ne da tare da 'yan uwansa Kiristoci a jihar Plateau yake isar musu da wani sako da sunan zaman lafiya. Al'adar Yahaya ɗan Masussuka shine ga ya haɗa rigima da husuma tsakanin al'umma. Da haka a cikin wannan sako nashi za ku ji inda yake wasu kakkausan maganganu, kuma yake ɓata Alƙur'ani, sannan kuma yake canza da'awar Alƙur'ani mai girma. Tare da cewa ya cika duniya da kururutu da kuma abin da yake na taratsi cewa shi mabiyin Alƙur'ani ne. Amma za mu nuna muku cewa ba mabiyin Alƙur'ani ba ne. Abin nan da aka daɗe ake zarginsa da shi shine Allah Ubangiji yake so ya tabbatar wa mutane domin ya yanke wa mutane hanzari, ya yanke wa mutane uzuri. Kada su zo ranar gobe alkiyama su ce abin an rufa musu ne, ba su fahimci ina gaskiya take ba. Da haka shi yasa a kullum Ubangiji yake ƙara tonon asirinsa. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala baya halakar da mutane hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai ya bayyana musu abin da ya kamata su tsare kawunansu daga fadawa cikin sa. Kamar haka ne za mu yi muku wannan bayani don mu tseratar da al'ummar da har yanzu suke da shakku akan Yahaya ɗan Masussuka cewa musulmi ne ko ba musulmi ba. Insha Allah wannan bidiyo namu zai tabbatar muku cewa ba musulunci yake wa aiki ba, Kiristoci yake wa aiki. Hasali ma ya sauka daga karantarwar Alkur'ani mai girma. Kuma babban mission ɗinsa, babban saƙonsa shine ya haɗa husuma tsakanin ɓangarori guda biyu, ko tsakanin Ahlus Sunna da waɗanda suke yan ɗariƙu, ko da ya haɗa husuma tsakanin musulmai da kuma Kiristoci. Kai tsaye za ku je a cikin wannan kira da yake yi cewa da su waɗanda suke mabiya Ƙur'ani, ya ce Quranic believers, haka ya kira kansu. Yace da Tijjaniya da kuma Ƙadiriya da kuma 'yan Shi'a, ya ce dukkaninsu a wajen Ahlus Sunna waɗannan kafirai ne. Da haka yake isar da sako ga Kiristoci cewa su yi haƙuri, ko da za su ji cewa musulmai suna kiransu da kafirai, to fa Ahlus Sunna ne suke kiransu da kafirai.
Dan sun kafirta ku, kuma jin haushi.
Da haka saƙon da yake isar musu shine su waɗannan ɓangarori da ya ambace su dukkaninsu ba sa kiran Kiristoci a matsayin kafirai. Abin da za mu yi magana a nan shine za mu jefa maka wasu tambayoyi cikin kalaman da kai. Ka ce 'yan Tijjaniya, amma ka kira kanku da cewa Quranic believers, sannan kuma ka ce 'yan Ƙadiriya, sannan kuma ka ce 'yan Shi'a.
Ni ɗin nan yanzu da nake ɓangaren Quranic believers, sunana kafiri a wurin su wannan masu kiran kansu Ahlus Sunna. Haka yan Tijaniya ga su, suma sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Qadiriyya sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Shi'a sunan su kafirai a wurin su. To dan sun kafirta ku, kuma jin haushi.
Tambayar anan shine, shin waɗanda ka ambace su da Tijjaniya da Ƙadiriya da Shi'a, shin su ma ba Quranic believers ba ne?
Ma'anin Quranic believers shine waɗanda suka yarda da Alƙur'ani. Amsar ka za ta iya zamantowa ɗayan biyu, ko dai ka ce eh, su ma sun yarda da Alƙur'ani. Domin hana ku dunkule ku zamanto al'umma ɗaya kamar yadda Alƙur'ani ya yi nuni a kai? Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana rarrabuwa, amma me yasa kai yanzu gashi kun rarrabu kuma ka ce dukkaninsu su ma suna daga cikin mabiya Qur'ani, domin ka kira kanku wato Quranic believers? Idan ka ce Tijaniya da Qadiriyya da Shi'a su ma Quranic believers ne, to me ya hana ku dunkule ku zamanto al'umma ɗaya? Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Lalle waɗannan da suka rarraba addinin su suka zamanto jama'a jama'a, Ubangiji ya ce kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka tare da su cikin komai, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Hakan ya faɗa cewa wala takunu minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kar ka zamanto daga cikin mushrikai, sannan kuma kar ka zamanto daga cikin waɗannan da suka rarraba addinin su suka zamanto shi'a shi'a, ɓangare ɓangare. Wannan mu baka amsa ne in ya zamanto ka ambaci Tijjaniya ko kana ganin Tijjaniya da Qadiriyya da Shi'a su ma suna daga cikin Quranic believers. Idan suna daga cikin Quranic believers, to me ya kawo rabuwan kai? Gashi kuma Alqur'ani ya hana a rarrabu. Ta iya yiwuwa ka ce a ba su daga cikin Quranic believers. To idan ba su daga cikin Quranic believers, to menene hukuncin su kenan a cikin Alqur'ani? Shin kafirai ne? Kaga dole ne ya zamanto ka zaɓi ɗayan biyu, ko ka yarda cewa su ɗin Quranic believers ne tare da ku, to me yasa ba za a ba ku suna guda ɗaya ba? Me yasa aka samu rarrabuwa alhali Alqur'ani ya hana a rabu? Ko kuma ka ce a su ɗin ba su daga cikin Alquranic believers. To kaga wannan sai ka fito ka faɗa, to menene hukuncin mutumin da bai daga cikin Quranic believers? Wannan ma gugar zana ne da cin mutunci zuwa ga 'yan ɗariƙa da Shi'a da kuma Ƙadiriya, wanda da suna da tunani da kuma hangen nesa za su fahimci cewa a cikin wannan lafazi na Yahaya ɗan Masussuka ya nuna cewa su ba su daga cikin Quranic believers. To amma dai mun bar ku ku da shi, Ubangiji subhanahu wataala zai bayyana gaskiya sannu a hankali mutane su gane. A cikin bayanansa na gaba ya ce duk lokacin da kuka ji sun kira ku kafirai, kar ku damu, mu ma a wajen su kafirai ne. Alhamdulillah, Yahaya ɗan Masussuka ya faɗi matsayin mu a wajen Kiristoci, kuma ya faɗi matsayin Kiristoci a wajen mu. Mu muna ɗaukan Kiristoci a matsayin kafirai, amma Yahaya ɗan Masussuka ya ce kada su damu idan sun ji cewa ana cewa su kafirai ne. Saboda haka wannan ba tafiyar su ba ne, su waɗanda suke Quranic believers, Tijjaniya, Qadiriyya da kuma Shi'a, wannan ba fahimtar su ba ne. Saƙon da yake so ya isar kenan. Yace masu fahimtar cewa arna kafirai ne su ne waɗannan da yake kiransu masu ƙaryar sunna, wato ahlus sunna kenan. Tambayar da za mu yi a nan shine, menene matsayin Kiristoci a wajen ku? Da ku Quranic believers kamar yadda ka faɗa, da kuma Tijjaniya da Shi'a da Qadiriyya, menene matsayin Kiristoci a wajen ku? Amsa za ta iya zamantowa ɗayan biyu, ko ya zamanto a wajen ku kuma kun yarda cewa kafirai ne, dogaro da ayoyin Alkur'ani wanda insha Allah za mu kawo. Kaga idan kun yarda cewa Kiristoci kafirai ne, shikenan mun yi tarayya da ku a cikin wannan, babu matsala, ba a samu iskali ba. Amma kuma idan kun saba cewa a wajen ku Kiristoci ba kafirai ba ne, a wajen ku ko ƴan Quranic believers kamar yadda ka faɗa, da Tijjaniya da Qadiriyya da Shi'a, idan a wajen ku Kiristoci ba kafirai ba ne, to kaga a nan mun samu saɓani da ku, mun saba da ku. To menene Alqur'ani ya shiryar da mu idan muka samu saɓani? Allah ya ce wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka samu saɓani cikin wani abu, kuma yarda shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. To yanzu gashi mun samu saɓani da ku cewa Kiristoci ba musulmai ba ne, wato ku kuma kun ce Kiristoci, wato mu mun ce Kiristoci kafirai ne, ko kun ce ba kafirai ba ne. To kaga yanzu dole mu koma cikin Alqur'ani, Ubangiji subhanahu wataala ya mana hukunci, mu ga wane ne yake kan gaskiya, wane ne wanda yake daga cikin masu bin Alqur'ani, wa yake bin Qur'ani sau da kafa, wane ne kuma ya saba wa saƙon Alqur'ani don cimma muradinsa. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirta waɗannan da suka ce Allah ɗin shine cikon na uku, wato Annabi Isa Allah ne, Nana Maryamu Allah ce, sannan kuma Ruhu mai tsarki shi ma Allah ne. Kaga Ubangiji ya ce kafirai ne. Duk duniya kuma babu masu wannan aƙida sai Kiristoci, waɗannan mutane da ya haɗa masu suka je wajen su yake isar musu da irin wannan sako. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryama. Hakika sun kafirta lalle waɗannan da suka ce Annabi Isa shine Allah. Ubangiji ya ce kafirai ne. Da haka yanzu gashi Alqur'ani yayi mana hukunci tsakaninmu da ku, mu masu cewa Kiristoci kafirai ne. Muna da goyon bayan ayoyi a cikin Alqur'ani mai girma kamar yadda muka kawo. Sannan kuma ku da kuke ganin cewa Kiristoci ba kafirai ba ne, to kaga sai ka fito ka ce ga aya da ta nuna cewa Kiristoci ba kafirai ba ne. Ya janyo wata aya cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Babu wata dabba da take yawo a doron ƙasa ko wani tsuntsu da yake yawo da fiffikensa a sama, face su ma al'ummatai ne irin ku. Haka ne.
Amma kuma Ubangiji ya bambanta, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ubangiji shine wanda ya halicce ku, wasu suka zamanto kafirai, wasu kuma suka zamanto mu'minai. Da haka wannan aya ya kamata ta zamanto hujja akan ka, kuma wannan aya ya kamata ka janyo lokacin da kake isar da wannan sako. Ubangiji subhanahu wataala bai sanya dabbobi su zamanto kamar mutane ba, haka nan bai sanya kafirai su zamanto kamar musulmai ba. Kamar yadda Allah ya ce, afana ja'alul muslimina kal mujrimin, yanzu za mu sanya musulmi ya zamanto daidai da mujrimi. Da haka ya zo yana isar da wannan sako ne, amma fa yana wato yana bata alqur'ani, yana ta'addanci wa alqur'ani. Da haka sai ku fahimci cewa wa kuke bi, wanda suke bin sa da tsantsan zuciya, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ganar da su. Waɗanda suke kura mai Allah baka rubuta shirya ba a cikin mabiya ya haɗa musu suka, muna roƙon ka Ubangiji ka kiyaye mu daga sharrin su. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.